Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 32. Kai, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka. Ubangiji ya bayyana min duk masu yi min wannan bita da kulli. An kashe antimami, an kashe babana, ita kuma wannan tana raye ko tana mace oho. Ya zama min dole na bar gidan baiwa Allah nan da bata son sake mayar da rayuwarta damuwa. Ita kuma ko me fara da nata rayuwar? Kallon Malam Ɗayyo ne tare da cewa, shin ko ka san inda gidan su babana yake ne? Ya ce ya san gidan, a Katsina yake, ƙofar Marusa. Na ce kai a wani gari kake? Ya ce Katsina yake. Miƙewa ne tsaye tare da yi ma Anti Suwaiba godiya. Na koma ciki na tattaro wayoyina, na dawo falo na ce ma Malam Ɗayyo mu je Katsina. Miƙewa ya tare da tattara magungunan da ya zo min da su yayi gaba. Ni kuma na duka a gaban keken guragunta na ce, na gode, na gode sosai. Zan tafi amma zan dawo domin ina sha'awar jin wace irin rayuwa ce kika yi a baya wacce har baki so ki sake komawa cikinta. Miƙewa ne tare da yi wa yayarta sallama, na fice daga falon ina kewar mutanen kirki irin su Anti Suwaiba. Amma tabbas akwai dawowa bayan kowa ya ajiye wa kowa lambar shi a cikin wayar shi. Karfe 7:43 ne yamma a cikin garin Katsina ta yi mana, wanda Malam Ɗayu shine ya jawo mota tun daga Daura har zuwa cikin birnin garin Katsina. Kai tsaye ƙofar gidan su babana muka tsaya. Ina ƙoƙarin fita daga motar na ga baban Hafsa ya fito. Kallon shi ne sosai yayin da Bello ke biye da bayan shi. Kallon Malam Ɗayu ne na ce, lalle nan gidan su babana ne. Yace shakka babu wannan shine. Dogon nazari na tafi, anya baban Hafsa ya san ni ɗaya ɗan uwan shi ce kuwa? Da babu Bello da na sauka na yi masa magana na gani ko zai gane ni. Kenan wannan dalilin shine yasa mami ta ce da bin na san wace ce Hafsa auren shi da ya haɗe zuciya ya mutu. A bayyane na ce tare da taɓe bakina na ci gaba da cewa kaddara da ajali ba a kauce musu. To amma kuma me ke tsakanin Hafsa Amisti da babana? Wannan amsa ban da mai bani ita. Daga gidan sa baba gidan baba ƙarami muka nufa. Na nuna masa zan zauna ne zuwa wani lokaci. Amma saboda tsabar shi butuli ne ya manta da irin karamci wanda mahaifina ya mishi. Ya shafa wa idan shi ƙwallon rashin mutunci ya min wulakanci na ƙarshe. Tare da mun gori karuwa banza karuwa wofi wacce ubanki ya mutu a gidan caca. Kallon baba ƙarami ne ƙasa da sama na ce, ai ko caca ta gama maka komai tunda har ya ciwo gida ya baka kake zaune. Dan na tabbata da ƴan uwana sun san wannan magana wallahi da sai sun ƙwace gidan nan sun ce na magada ne. Kuma da kake cewa ya mutu a wasan caca, kai ka san yadda naka ƙarshen zai zo maka ne? Kuma da kake ce min karuwa, inda na gode wa Allah tambarin ba a kaina kaɗai yake ba, kai ma kana da taka karuwa zaune a gida. Cikin hayaniya ya ce ni ban haifi karuwa kuma ba zan haife ta ba har abadan duniya. Idan ma na san ina da karuwa a gidana sai na kashe ta. Ko an faɗa miki ni dusarin uba ne? Na ce shi ma uban nawa ba lusaranci ne ya janyo mishi haka ba, kaddara ce kuma babu wanda ya isa ya goge kaddara. Haka kuma shari'a ba iyawar kowa bace ba, daga Allah ne. Kuma na rantse da Allah idan baka bani na zauna a gidan nan ba, sai na nemo ƴan gidanmu sun amshi gidan ubansu. Tunda ba takarda ya rubuta ya baka shi daga duniya har lahira ba. Matan shi suka sako baki wallahi ba zan zauna musu a gida na lalata musu tarbiyyar ƴaƴa ba, in ji maman Safiya. Kallanta ne nace ai ke taki ta daɗe da lalacewa, ko kina tunanin ban san komai ba? Na ci gaba da cewa ƙofar soro, asibitin da aka yi komai, ke hatta gidan da aka samu tukuicin da niqab ta je. Da sauri Safiya ta tashi ta cikin ɗaki. Uwarta ko ta kama bakinta bata sake magana ba, gudun kan in tona mata asiri a gaban kishiyoyi. Tunda abokan zama suka ji haka, kowa ta fara cewa a ɗakin ta zan zauna. Sarai na gane dan su ji labarin abin da Safiya ta yi, amma sam na ce ɗakin Safiya zan zauna. Uwar Safiya kuwa bata sake magana ba, shi ma baba ƙaramin ɗaurarren azumin magana ya ɗauka. Waje na koma wurin Malam Ɗayyu na amso magunguna na, bayan ya min bayanin duk yadda zan yi amfani da su. Godiya ne masa na amshi lambar wayar shi tare da cewa sai na shigo. Sati na biyu a gidan Baba Ƙarami na kammala kaf magungunan da Malam Ɗayyu ya bani. Natsuwa ta shigo cikin kaina, tsoron Allah da gudun duniya ya dawo, amma kaf iskancin da kuka sani yana nan ɗibge a kaina, sai dai idan ba a latso min wurin ba. Ranar da na cika sati 2 cif, ranar da ɗagawa Baba Ƙarami hankali sai ya mayar da ni makaranta. Ya ce min bai da kuɗi, na ce aiko ni ba a gaya min babu. Duk inda zai samu kuɗi sai ya samo su ya mai da ni makaranta. Ya ce min wallahi bai da inda zai samo su. Dole na haƙura, amma na yanke zan kira Alhajin jaraba sa'a na gani ko za a dace, amma kafin nan zan koma Islamiyya in fara hadda. Da daddare na tambayi Baba Ƙarami ƙarfe nawa yake rufe gida. Ya ce min ƙarfe 10, idan har 10 ta wuce ko da minti 1 ne sai dai mutum ya kwana a waje. Na ce to babu damuwa. Sai da na yi alwala na yi sallar isha'i na kira Alhaji na yi masa kwatancen gidan Baba Ƙarami. Na ce mu haɗu da shi yanzu dan Allah ina son ganin shi. Ya ce yana zuwa. Ban daɗe daga masalla ba ya zo. Bayan na fita ko gaisuwa ba mi ba, na masa kwatancen gurin da baban Hafsa yake zama. Na ce masa can za ka kai ni. Ya tada mota muka tunkari wurin kai tsaye. Har muka isa daga ni har Alhaji babu wanda ya yi wani magana a cikin mu. Kuma mun yi sa'ar samun baban Hafsa kamar da yadda ni tunani za mu same shi. Gaban su na sa Alhaji ya yi fakin. Ban fito daga motar ba na sauke gilashin gefe na tare da cewa assalamu alaikum. Cikin farin ciki ya dago daga latsawar da yake jin muryata. Ba tare da ya amsa sallama bai ce hajiyata dama kina duniyan nan? Kin kama waya kin rufe ruf. Saboda kun san layina na farko dukkan ne ya karya shi. Nace eh wallahi. Tasowa daga cikin mutane na kaucewa inda babu jama'a yana cewa fito ki ji mana. Fita ne daga cikin motar na bayan shi, bayan wata kwantena dukkan muka tsaya. Kusa da ni ya matso sosai ya riƙe min kuguna. Magana ƙasa ƙasa ya cewa, haba ina kika buya haka kika bani ina ta garari a garin na rasa ina zan samu lambarki.
Shiru ne ban bashi amsa ba, kuma ban cire hannun shi daga riƙon da ya min ba. Ya ce, ya na kanki da kirai a haɗe, ko an yi miki wani abu ne? A jiya zuciya na sauke tare da cewa, Binna. Me Binna ya miki ne? Neman sa nake sai na ga bayan shi. Kashe shi zaki kenan. Nace tabbas, kuma ba gudu ba ja da baya. Amma me ya miki haka da ciwo wanda kike kudurin ɗaukar fansar rayuwar shi haka babu sassauci? Cikin ƙunar rai nace, shin ka san sa ne? Yadda dariya yayi ta duniyanci sannan ya ce, ai wani ya riga ki shafe labarinsa a duniyar nan. Dago kaina ne na kalle shi nace, wani mai zarra ne haka wanda ya fi mace zafin nama? Baban Hafsa ya ce abin duhu ne, amma ke wani irin duhun ya baki na rayuwa haka? Sauki hannunsa ne daga riƙon da ya hukuguna na ce, shin wai da kake tambaya ta duhun da Binna ya bani ka ma san waye Binna tukunna? Ni ko na san Binna domin babanmu ɗaya da shi. Kamar walƙiya haka na ji duniya ta juya. Cikin dakiya na ce, amma ka san ɗan uwanka ne ka bani nake furta kalmar kisansa da bakina? Sake rungumo ne ya rungume ni sosai. Kun san akwai runguma akwai rungumewa, to rungumewa yayi, ya kwantar da fuskar shi a saman kafaɗata. Hawaye cika min ido, wato wannan shi yayin babana ne. Goge hawaye na ne tare da saita muryata na ce, me yasa ba kwa zumunci da Binna ne? Har yanzu yana kwance saman jikina. Cikin da sashe murya ya ce, ai shi kanshi Binna bai isa ya san ni waye a gare shi ba, bare kuma 'ya'yan shi. Ban ma san gidan da yake zama ba, amma kaf rayuwar shi da duk wani motsin shi a tafin hannuna yake. Amma me yasa ka saka wa rayuwar shi ido bayan shi ya fita daga rayuwarku? Ai ba shi ya fita daga rayuwarmu ba, mu ne muka fitar da shi. Akan wani dalili? Dago kan shi ya tare da sumbata ta ya ce, labarin yana da tsayi, ni kuma na yanke miki wahala tunda an shekar da Binna zuwa duniyar mutuwa. Murmushi ne mai nuni da ina cikin farin ciki, amma ba dinance ina cikin tashin hankali. Ƙarfin hali ne tare da cewa labarin yana da tsayin gaske, amma duk mai musabbabin fitinar taku ne. Murmushi ya tare da shafa gefen fuska ta ya ce, ke ko kuɗi ne silab komai. Yanzu dai za mu ɗan rage dare ne koya dai. Share maganar ne tare da cewa, wai ka san 'ya'yan Binna kuwa? Taɓe baki da cewa shi kanshi Binna da kyan na san shi bare wasu 'ya'yansa can na wahala. Dare ne na ce, to ina da sharaɗi ɗaya tak. Zan yi tarayya da kai amma duk wata so ɗaya tak, ka yadda? Ya ce, eh na yadda. Na ce yau nawa ga wata? Ya faɗa min. Na ce to ni ba na zina a farkon wata da tsakiyar wata sai ƙarshen wata. Kuma shi ma ƙarshen wata sai daren da wata zai fita. Hakan ya yi maka? Eh na yadda. Na ce to idan Allah ya kai mu gobe da ni da kai mu haɗa a Erudite Comprehensive School. Me za mu yi a makaranta kuma? Zubin adashi za ka fara don zan koma makaranta ne. Sabon mashin, uniform, littattafai da duk abin da makaranta ta buƙata za ka biya ni. Sai ka biya min kuɗin makaranta tun daga aji 1 zuwa aji 3. Idan haka ya yi maka mu ƙulla tarayya da kai, bana son surutu. Ka kame bakinka kai shiru abinka kamar yaro ya kama nonon tsohuwar shi. Zai sake magana na ce ya haƙuri, 9:44 na dare. Zan tafi gida, ana rufe mana ƙofa ƙarfe 10 daidai. Mu haɗu a makaranta idan Allah ya kai mu gobe misalin ƙarfe 12:30 na rana. Kuma kar ka zo da aboki ko ɗan rakiya. Ina faɗin haka na wuce da sauri na koma cikin mota, Alhaji ya ja muka tafi. Tunda na shiga motar waswasi nake yi. Kina Hafsa ƴar uwata ce da baban Hafsa da babana babansu ɗaya? To wani irin sirri ne kuma Anti Mami ta ɓoye min wanda ta ce da Binna ya san matsayin Hafsa auren shi da ya haɗi zuciya ya mutu. Tunani ne mai zurfi zuciyata ta faɗa min cewa ko shi ma baba kwarto ne. Da sauri na ce astaghfirullah. Ita kuma Amisti ya miki da ita ne? Allah ka iya mana. Karfe 9:57 na dare a ƙofar gidan Baba Karama ta yi min. Da cewa Alhaji ya yi haƙuri ya je za mu yi waya idan na shiga ciki. Ya ce to. Kuɗi ya bani har ₦10,000. Ina son Alhaji ko ba komai akwai kyauta. Godiya ne na shige ciki. Ina shiga Baba Karami ya fara bambamin bala'i. Daga gidan uwar wa kike a tsohon daren nan? Barbaɗaɗɗa. Irin iskancin da kika saba a gidanku idan kika ce zaki min shi a nan sai dai ki tattara ki kama gabanki. Irin iska karo. Kuɗin hannuna na miƙa mishi duka, ya ci gaba da cewa Allah ya miki albarka. Ubangiji ya ƙara koro kasuwa ya sa ki fi haka matsayi. Ban mishi magana ba ne cikin ɗaki. Maman Safiya kuma ta ce sai ki kwashe duka ki bashi, ai ya kamata ma ki riƙa biyan kuɗin hayar ɗakin nan. Ko inda take ban kalla ba na kwanta tare da suka iya fis a kunne ina sauraron fira ta da baban Hafsa. Bayan na gama ji tas na murmushi tare da kiran wayar mutumina amma a kashe take har yanzu. Sai da na kalli hoton shi sannan na yi bacci. Jidda da Al'amin zaune a gaban bokansu. Ya kwarara ihu tare da ɗirkaka uwa a shari'a bayan duk sun kora mishi bayani. Roƙo na farko abin da aljanu suka fara buƙata shine a ba su jinin jariri sabuwar haihuwa. Matakin farko kenan. Mataki na biyu kuma idan ba a yi wannan ba ita Jidda za ta kawo jinin al'adarta. Mataki na uku shine za a kawo maniyin Dukku. Wanne kuka zaɓa? Cikin rawar jiki Jidda ta ce, haba, a ina za a samu wani jinin jariri? A daina magana jariri gaskiya. Wata irin dariya bokaye mai firgitarwa ya ce arne zai sha jini ne shine zai shiga zuciyar ita yarinya ya sanya mata waswasi. Idan kuma kika bayar da jinin al'adarki, duk duniya yadda duka zai ji magana ki ko ta uwarsa ba zai ji haka ba. Idan kuma aka kawo maniyinsa, labarin yarinyar zai goge a zuciyar shi kwata-kwata, har abadan abadan zai mamanta da ya taɓa sanin wata yarinya wai ita Sultana. Ba zai sake son wata mace ba sai ke, ke ɗaya ke ya sani kuma ke zai yi ta ƙauna har ya mutu. Jidda ta ce boka ai yanzu bana tare da shi. Ya koro ni gida ya ce sai ya ga Sultana zan koma. Kuma babu wanda ya san ma inda take zaune a halin yanzu. Dan mahaifiyar Duka ta ce ta bar Katsina kwata-kwata. Dariya bokan yayi sosai sannan ya daga hannun shi daga gefen shi ce tana Katsina ga ta nan. Lafiya lau aka nuna hoton Sultana kwance. Jidda ta ce eh wallahi ita ce, ita ce boka.
Dariya yi tare da ɗaukar kaza ya wurga sama, cikin sakan ta dawo har an tsotse mata jini. Jidda ta firgice sosai. Boka ya ce idan har kika faɗa masa tana Katsina sai ya dawo. Idan ya dawo daga nan komai zai tafi mana a sauƙaƙe. Al'amin ya ce haka za a yi ranki ya daɗe. Al'amin ya ce haka za a yi ranki ya daɗe. Kin ga idan kika samu kika samu sai ki bani ni kuma na zo na kawo ko? Jidda ta ce eh. Ta dai daɗe tana gaya wa boka yadda take son aikin ya tafi mata yadda take buƙata. Da suka tashi tafiya ta yayyafa wa boka ruwan kuɗi, shi kuma ya watsa kuɗin suka yi sama. Ko da suka koma gida, Al'amin sai ƙara jaddada wa Jidda yake yi, ta yi ƙoƙarin samun sperm ɗin mai gida, idan aka goge kowace mace a zuciyar shi aka saka ta ai ta ci lafiya. Jidda ta ce ai yanzu wanka zan yi na kira shi. Al'amin ya ce ki ba da himma dai kar ki tsaya sanya. Ta ce insha Allah. Sallama ya mata ya fice daga falon. Yana fita ya kira Mardiya, bayan ta ɗauka ya ce dota nasara tana tunkaro ahalinmu. Lalle ke mai nasara ce kuma ke ce tauraruwar mu gaba ɗaya. Fitila mai haskakawa amarya a gidan mai gidana. Dariya Mardiya ta yi tare da cewa uncle ya ake ciki yanzu? Al'amin ya ce boka ya sa a samu masa sperm ɗin mai gida kuma na faɗa wa boka yadda zai yi. Kin ga ina kai masa za a goge Jidda a goge banza Sultan daga zuciyar mai gidana. Naki ne ke ɗai my daughter. Mardiya ta ce godiya nake uncle, Allah ya taimake ka ya ba da sa'a. Al'amin ya ce amin amin. Suka yi sallama. Ko da Jidda ta faɗa wa dukkan Sultana ta dawo Katsina cewa yi da kyau. Ta tambaye shi ranar da zai dawo, ya ce mata shi daga nan ma gaba ya ci. Ta ce haba yaya, ni dai tunda an ganta ya kamata ka yi haƙuri ka dawo. Duk ya ce ki wata magana bana son wannan. Jidda ta ce dawowa ta ce baka so ko kuwa zancen Sultana ne yanzu baka so? Tsaki ba tare da ya bata amsa bai katse kiran. Yana katse kiran Jidda ya fara kiran mai gadin sa na Gurba Road gidan da ya ajiye Sultana. Bayan sun gaisa duk ya tambaye shi ko an mata ta zo neman sa. Ya ce a'a gaskiya bata zo ba. Katse kiran ya kira Umar ya ce masa an mata ka ganta ne a Katsina? Umar ya ce gaskiya bata dawo ba. Shi ma katse kiran yayi tare da cewa ‘yan renin hankali ashe kin ga dama kin dawo. Washe gari bayan na gama duk abin da nake yi na kira Anti Soya ba muka gaisa. Ni mata sanin da jiki ta amsa cikin farin ciki ta faɗa min ta yi kewata. Na ce mata insha Allah ai zan zo. Ta ce Allah ya yarda. Na ce ko anti ta kira waya ne? Anti Soya ba ta ce har yanzu dai shiru gaskiya bata kira ba. Sai dai wata namba da ake kiran wayar da ita. Na ce kin ɗauka? Ta ce tunda na ji namiji ne ban sake ɗauka ba. Ki turo min da lambar. Anti Soya ba ta ce a'a gaskiya Sultana. Ki yi sabgar gaban ki fita daga rayuwar wani zakule zakule. Anti turo min lambar dan Allah. Anti Soya ta ce gaskiya ba zan turo ba. Juyin duniya ne amma ta ƙi. Haka nan na gaji na haƙura muka yi sallama. Da ni da baban Hafsa dukkan mu 12:30 na rana a cikin makarantar ta yi mana. A Napep na zo bayan na iso na amshi kuɗi a wurin shi na sallami abin hawan. Daga nan kuma muka ɗunguma zuwa ofishin shugaban makaranta. Bayan gaisuwa, baban Hafsa da kanshi ya bayani tare da nema min gurbin karatu a makarantar. Duk dai abin da ya kamata shine yayi. Duk wani rubuce-rubuce shine ya cike komai da hannun shi da sunan Maryam Aliyu. Bayan ya gama ya tambayi shugaban makarantar shin ko zai iya bin kuɗin makaranta daga aji 1 zuwa aji 2? Ta ce ana yi zai iya, kuma ta ƙara masa da cewa ana shiga aji don koyon karatu na musamman bayan ɗalibai sun tashi. Extra lesson. Tambaya ta yi ko ina da ra'ayi, na ce masa ina so. Gaba ɗaya aka yi lissafi, ya mata transfer kuɗin zuwa cikin asusun makaranta. Ranar da zan fara zuwa makaranta aka faɗa min, fita ne daga cikin ofis ɗin na ba su wuri domin su ida abin da suke son kammalawa. Bayan sun gama ya fito, da ni da shi duk wurin motar shi muka nufa. Bayan mun je muka buɗe kowa ya kansa mazauni. Hajiya ta gaskiya ba za ki hau mashin ba wurin zuwa makaranta. Motar makaranta za ta dinga zuwa tana ɗaukar ki, school bus. Na ce kuɗi ne baka da su ko a ina matsalar take? Ya ce ina da kuɗi, kawai dai girman ki ne ya wuce ki hau mashin. Faɗuwa gaba na yi, kadda a ce ya ga hotuna a lokacin da aka yi ta yamu da ni a social media, lokacin da duk ya bani motar shi. Dakewa ne na ce, shin wani irin girma ne kake tunanin ina da shi wanda haka kake tunanin na fi ƙarfin hawa mashin? Jawo ne ya jikin shi yana cewa, ai ke babbar kadara ce, samun ki sai namiji mai babban rabo. Tarayya da ke kuma sai jarumin namiji irina. Matsayinki da darajar ki sai ma kin ɗora mutum a linzamin ki zai tabbatar da haka. Ni ne zan tabbatar idan har muka keɓe na samu nasarar taka ruwan cikin ki. Murmushi ne tare da yi mishi kallon ɓatacce. Lalibe jikina ya fara yi, kallon sakare ne masa tare da ƙara ƙure shi da ido sosai. Yanzu na tabbatar da ɗan uwan babana ne, dan na ga kamar shi da baba har ta hanci. Wallahi kuma sai yanzu na fahimci maganar su iri ɗaya suke yi. Yanayin kallon su da komai dai iri ɗaya, sai dai shi baba ya fi shi haske sosai, kuma ya fi shi hanci da ƙaramin baki. Amma ga dai jinin nan yana yawo a jikin shi. Hannun shi ya tura cikin rigata tare da ƙoƙarin haɗa bakina da nashi. Na riƙe hannun shi na kauda fuska ta gefe ɗaya, ido na ya cika da hawaye. Don wallahi kallon shi nake yi kamar babana. Cijewa ne cikin jarumta nace, kar ka manta da na ce maka bana ci sai ƙarshen wata. Ƙarar riƙo ne yana cewa to ai ba cewa ne zan yi ba. Ko ma zan yi kina tunanin zan yi a mota ne? Kuma a motar ma tsakar gari da tsakiyar rana? Murmushi ne tare da cewa ai ba matsala ba ne, ra'ayinka ne cin duk abin da kake buƙata yayin da yunwa ta taso maka. Dan ba a tare abin da za a ci a daidai irin lokacin. Bukata ɗaya kawai a ji ciki yayi nauyi. Kin san da haka to kike ta wahalar da rayuwata? Kika bace min bat, kuma da kika dawo sai kika zo da wani tsarin banza. Jifa yanzu ko hidimar da ne miki ai ya isa ki bani tukuici mana. To kai min gori ka biya min kuɗin makaranta. A'a ba gori ne miki ba. Ina so da ki san yadda ake yin halacci da sakayyar farin ciki yayin da aka yi miki karamci. Ya karasa magana tare da haɗe bakina da nashi wuri ɗaya. Zuyi zuyi ya ringa lashewa yana tsotsewa.
Wani irin ihu ne tare da cewa na ce ba na so, wai kai maye ne iye? Dariya irin dariyar babana ya ce, maye ne ni mana. Kin taɓa ganin namijin da ba mayen mace ba? Duk ustazancin namiji, duk imanin shi, duk haukan shi ko hankalin shi, duk talaucin shi ko arzikin shi, duk wani matsayi da yake takama da shi, mace remote control ɗinsa. Ke yau ba duk masifar ki sai na sha wannan da daɗin bakin naki wallahi. Matsuwa daga saman kujerar da yake zaune sosai, dan sai zuƙewa nake yi ina yin baya. Amma maye dan mayar sai da ya jawo ni ya ƙara lasar bakina. Cikin kuka na ce, haba ba. Ki ma ce baban ai na isa in haife ki. Tunda yarinya ta huɗu ma na san za ta girme ki. Amma daddy suke cewa ki ma sai ki ce daddy daga yau. Cikin kuka na ce dan Allah ka daina irin wannan abin mana. Ai yanzu na fara miki irin wannan abin dan ni daɗi nake ji idan na yi miki. Haka za mu yi da ke ƙarshen watan? Iye? Haka zaki ta ihu kina kiran daddy har maƙota su ji kukanki? Fuska ta kace kace da hawaye nace to ka bari sai ƙarshen watan yayi mana. Ka bari ƙarshen watan ya zo, idan baka yi abin da kake so ba sai ka ce marwaciya ce ni mana. Allah ya taimake ni ya ce Allah ya kai mu. Yayi magana tare da gyara rigar shi. Ya gyara fuskar shi da na daƙune da hawaye. Ajiye zuciya ne a lokacin da ya fara tafiya da mota yana cewa ina zan ajiye ki? Ajiye ni a kasuwa. Me zaki yi a kasuwa? Yayi tambaya yana kallo na. Nace hijabi zan siya. Sai me kuma? Nace shikenan. Yace to a siyo hadda niqab dan ban so a ta kalle min wannan kyakkyawar fuskar mai ɗaukar hankali. Ya karasa magana tare da shafa fuskata. Nace to. Har muka zo kasuwa, daga haka babu wanda ya sake magana sai shi shiga kuka na da take tashi kaɗan kaɗan. Bayan ya ajiye ni a kasuwa ya bani 30,000, yana cewa sun ishe ki? Da sauri na buɗe mota ne gaba ko amsa ban bashi ba. Murmushi ya tare da bin Sultana da kallo mai tattare da tsantsar so. Sai da ya daina hango ta ya wuce yana mai addu'a Allah ya bashi sa'a yarinyar can ya more abin shi. Ta bayan kasuwa na bi na wuce daga kasuwar ina ta kuka tare da goge bakina. Wai yayin babana shine yake haɗa bakina da nashi har yake addu'a Allah ya bashi sa'a hawa sama ruwan cikina. Wayyo Allah na, wai me haɗa wannan bala'i wanda ya sa ƴan uwa suke cuɗanya da ƴan uwansu babu wanda ya san matsayin kowa. Wayyo Allah na, anti mami, me yasa tun farko baki faɗa min abin da ke tsakanina da su Amisti ba? Juyawa na ji garin yana min, Malam Ɗayu ya faɗo min a rai, don haka na fara kiran wayar shi. Bayan ya ɗauka muka gaisa, na ce malam kamar bayanin abin da ka sani akan abin da ke tsakanin babana da Bello. Ko ka san dalilin da ya sa matar baban su babana ta kori su baba daga gidansu? Malam Ɗayu ya ce a'a. Na ce anti mami ta faɗa maka tsakanin Amisti Hafsa da babana? Kar ka ɓoye min komai, ka faɗa min abin da ya riga ya wuce ya wuce. Ka faɗa min me tsakanin babana da su don Allah. Malam ya ce eh, gaskiya abin da marigayya ta ce min shine. Ta ce shi Bello ya ce yana son ya jefa ƙiyayya mai girma a tsakanin ahali ɗaya. Duk akan fansar budurcin da Binna ya ɗauka a ranar da yake tunanin ita ce ranarsa ta farko a angwanci. Shi ne ya yi dillancin ita Hafsa da Amisti, wanda ita Amistin da baban shi Binna da kakan Amisti suke baba ɗaya. Da sauri na ce tir da wannan ahali. Malam bana son sanin zumuncin su. Sauran bincike da sanin dalilin da ya sa aka kashe min babana da wanda suka kashe shi ba na kowa ba ne nawa ne. Me tsakanin babana da Hafsa? Malam ya ce muradi ne. Na ce wayyo Allah na, wani irin muradi malam? Malam ya ce muradi wanda baya buƙatar kawaici, kunya ko kara. Tur Allah ka tsine wa Bello albarka, tsinannen Allah. Ubangiji ma ba zai barka ba, kuma ni ma ba zan barka ba da zarar na gama haɗa abin da nake buƙata ƙarya ka ta ƙare. Haihuwa asara, ban yafe maka ba, kada Allah ya ba uwarka ladan haihuwarka. Kashe wayata ne tare da dafa goshina da hannun damata. Kaina na je yana min ciwo kamar zai faɗo ƙasa. Anti Mami ta yi gaskiya da ta ce gaba ɗaya ahali sun zama kwarata. Bayan ya nemi Amisti kuma ya nemi Hafsa, diyar yayin karɗiye shi ta zumuncin Allah. Kowa mayin waci ne, duk wanda aka bashi sai ya amsa ya ci, babu mai haƙuri. Ina ma amfanin irin wannan muradi. Yanzu ni ma gashi baban Hafsa yana muradi na. A hayaniyance na ce ni kuma ba muradin ka nake yi ba. Dukiyar da ta sa mahaifiyarka ta lalata zumunci ita ce muradina, kuma sai na ga bayan ta kaf, sai na mai da ku fakirai ƙarfi da yaji. Tunda har ta yi sanadiyar lalacewar zumunci ta fasa kan ƴan uwa, sai na tarwatsa komai. Har gobe dai za ta rayu da takaicin Binna, kuma sai kin mutu kina da damar sanin Binna. Kun kashe maciji amma ba ku sare kanshi ba. Kun kashe Binna amma ba ku sani ba Binna yana nan a saman doron ƙasa. Na yi magana tare da buga ƙafata a ƙasa. Sai kun mutu dukkan ku da baƙin cikin Binna, domin Binna ya dawo daga duniyar mutuwa. A sassauce na ce kuma me yasa ku kora shi daga duniyar mutuwa kuma sai kun tafi ku ci ko me ba. Kuma haka za ku tafi ku bar shi kuna ji kuna gani. A gaje na koma gida zuciyata cike da masifu iri-iri. A ƙofar gida na samu baba ƙarami. Zai fara magana na bashi kuɗi na kaf amma bai amsa ba. Yace ki tattara naki naki ki kama gabanki. Domin zaman ki a tare da ni babban hatsari ne da kuma barazana da rayuwata. Cike da ladabi na ce yanzu kuma laifin mene maka ne? Idan shi cike da hawaye ce babu abin da kika yi min. Amma yau duk mutumin da ke unguwar nan babu wanda bai shiga tashin hankali ba da ɗimon rayuwa ba sanadinki. Ƙara tausasa muryata ne cikin kuka na ce, sanadina kuma baba, ni da bana nan me kuma ya faru? Baba ya ce wasu mutane ne suka zo, ni ban ma taɓa ganin irinsu ba sai yau. Suka shigo unguwar nan sai hauka suke yi, suka yi ta harba harba suna neman ki. Duk gidajen unguwar nan babu inda ba su bincike ba suna neman ki. Na ce su waye su? Hukuma ne ko kuma ƴan gana na iya ne? Baba ya ce ko ma ƴan waye ki tafi daga unguwar nan dan za su iya dawowa a kowane lokaci. Murmushin ƙarfin hali ne tare da yi ma babana godiya na wuce. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Ina mai godiya Tun ajiya na ga ana ta tururuwar subscribing sabuwar tashar mu ta Limamin Tsakar Gida. Domin kamar yadda na bada sanarwa, yau a wannan tasha ta Limamin Tsakar Gida labari zai zo, sai a gobe zai je tashar Tsakar Gida. Kuma duk wanda ke sauraron wannan jawabi ya amsa wancan buƙata ta mu ta jiya. Don haka nake mika dubin godiyata, domin na ji daɗin bani wannan dama da kuka yi don daidaita al'amuran wannan tashoshi. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu na Tsakar Gida da Limamin Tsakar Gida, inda ni kuma zan ci gaba da kawo muku labarai masu nishaɗantarwa har sai abin da hali ya yi. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa, haka zalika. Ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.